Alƙur'ani da sunna da shi, suna fassara ba da abin da aka fassara sunna da shi ba, su ɓata su ɓatar. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga wannan taɓewa. Wa nas'alullah tawfiqa wal isma bi rahmatihi, muna neman Allah ya datar da mu da kuma kamewa da rahamar shi. Wa innamal ulama ahlul asar, amma malamai su ne masu bin hadisai, wattafaqquhu fihi, da fahimta a cikin hadisai, wa yatafadaluna fihi, suna fifita a cikin shi, bil itqani wal miza wal faham, ta wurin ƙarfin su da rabewa daidai da ba daidai ba, da kuma wurin fahimtar su suna babbanta. Cikin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi. Ƙarshen bayani malam ya ce wa qala al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi, okay, akwai wani yake cewa qad madatu sahabatu wat tabi'una wa atba'ihim wa ulama na wa ulama us-sunna ala haza. Da sahabai da tabi'ai da masu bin su duk sun tafi akan wannan, dukkaninsu a mujma'ina muttafiqina ala mu'adati ahlil bid'i wa mahajaratuhum, dukkaninsu sun haɗu sun ittifaki akan cewa a ƙaurace ma, a yi adawa da 'yan bidi'a kuma a ƙaurace musu. Cikin Sharhu Sunna na Bagawi. قال شيخ صالح الفوزان: لا يجوز الأخذ عن المنحرفين في العقيدة بشرك أو تعطيل. Baya halatta a karɓi ilimi wurin waɗanda suke sun inhirafi, sun kauce daga aƙida ingantacciya, da shirka da suke ko ta'tili, wala al-akhdhu anil mubtadi'a, ko karɓan ilimi daga yan bid'a, wal munharifina, da wanda suka kauce daga daidai, wa in summu ulama, ko da an kira su sunan malamai, a cikin Ajubatul Mufida. Insha Allah nan za mu dakata, sai gobe sai mu ci gaba insha Allah. Tambayoyi ma sai mu karanta su gobe da izinin Allah. Mun ɗan ɗau lokaci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Okay, na da ne wannan ko sababbi guda ɗaya muke da ita?